Aka zo da siyasa. Lokacin da gwamna Excellency, bani mancewa, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Lokacin yana sabon gwamna Zamfara, lokacin da aka raba ta da Sokoto, ina ƙaramin yaro lokacin.
Kana ɗan ƙarami.
To muna jin an ce ya yi wata shari'a, ya ƙaddamar da shari'ar musulunci, ya zo ya yanke hannun Bafulatani ɗaya, daga bakin nan kuma sai ya tsaye da shari'ar.
Ba a ƙara ba.
A ƙara ba. Saboda haka muke tunanin ko wannan masihun ne Allah ya sabkar da wannan jiha ta Zamfara.
Gaskiya ne.
Amma sai ga mai hankali zai karatun ya gane haka. Saboda a lokacin wannan gwamnati ita ta ce za ta yi shari'ar musulunci a Zamfara. Sai ta ɗarme ma 'yan uwanta gindi Hausawa. Akwai wani mutum, in zan iya tunawa, ana ce mai Ɗan Kurman Galadima.
Eh, ɗan
Lokacin da shi da wanga su Bala Mai Gora haka. An yi shi wajen Wanke shi kuma.
Can yammacin.
Lokacin akwai wasu mutane Ɗan Gulbi, su kuma suka tashi. Aka je aka yi ta kashe makiyaya, suka yi ta kashe makiyaya, waɗannan 'yan banga suna samun huskokinsu wani abu ne bulu haka. Shi wannan Ɗan Kurma ana mai taken Ɗan Kurman Yarima. To shi ya assasa wannan sa kai ɗin, alhali mutane na zaune na kallon su, sai su je su kashe ke ɗan uwan wancan, sai su je cikin garinsu su yi zaunensu. Su je su kashe ke ɗan uwan wancan, su je su yi zaunensu. Alhali hukuma tana kallo, talakawa suna kallo.
Ba a ɗauki mataki ba.
Ba ɗauki mataki ba. Suka yi ta kashe Fulani, suka yi ta kashe Fulani a wannan lokaci, sai da aka shekara 2 aka samu su wanga mariganyi tsoho Buharin Daji.
Eh, Buharin
Allah ji ƙarrai. Su suka fara ɗaukan makamai a Zamfara. Suka ɗora zuwa ga 'yan bangan nan, suka kai masu hari a Kizara, a ina, a 'Yar Galadima, a ina suka kai masu hari na farko. To daga lokacin, maimakin gwamnati ta je kuma ta shiga tsakani, sai ta samu Fulani huɗan da addaji, sai ta yi ta kashe su.
Ko shakka babu, a duk lokacin da ka ga wani ɗan adam yana aikata wani aiki, waya Allah aikin alheri ne ko akasinsa, tabbas akwai wani dalili da yasa yake aikata abin da yake aikatawa. Waya Allah, kamar yadda na faɗa cewa aikin alheri ne ko akasinsa. 'Yan bindiga waɗanda ne sura wurin satar mutane da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, musamman a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Mutane ne waɗanda sun ka addabi wannan yanki, musamman jihar Zamfara, da wannan annoba ta zama ruwan dare game duniya. Bello Turji shahararren ɗan bindiga ne wanda ya shahara wajen yin waɗannan aika-aikar, wanda akai-akai akan ji muryarsa ya fito a faifan bidiyo domin ya faɗi wasu daga cikin ababen da ke faruwa a yankinsa, wanda a wannan rana ya fito a wani faifan bidiyo inda yake bayyana dalla-dalla dalilin da yasa suka ɗauki bindiga suna kisan mutane ko kuma suna aika-aikar da suke yi a halin yanzu. Waya Allah abin da ya faɗa gaskiya ne ko akasin haka, shi dai zuciyarsa ta aminta mai da abin da suke yi, kamar a fahimta ta yi shi ne a daidai. Ga dai cikakkiyar zantawar da wannan Bello Turji ya yi da wani ɗaya daga cikin yaransa, ko kuma ƙila mu ce wani ɗaya daga cikin abokin burminsa a cikin wannan bidiyo. Ga dai cikakkiyar zantawar da ya yi da shi ya.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, bukuratan wa asilan. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Da fatan ɗan uwa tambayar da za ka yi mani ina jin ka.
Yawwa, assalamu alaikum mai girma Bello Turji. Ina so in maka tambayoyi. Ta farko dai, kai ne shugaban 'yan ta'adda na arewa maso yamma.
Wata ƙasa da ake kira Najeriya.
Yawwa. Shin a matsayinka na shugaba, za ka iya bani ka tuntuna ka tuna me in masababin Farkon wanga abun.
Wannan rikice-rikice da ake yi a jihar Zamfara.
Shiya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, abunda ka tambaye ni, abunda ni sani gwargwado zan baka amsa tai.
Alhamdulillah.
A wannan shekara ta 2024 da muke ciki, insha Allahu zan baka gwargwadon labarin abunda ni sani daga ciki, abunda ya hito daga baya har zuwa yanzu.
Yawwa.
Farko dai muna zaune a wannan ƙasa tamu, mun ka tashi muna 'yan yara, muna zaune, muna zaune, mun ka tashi mun isko iyayenmu da talakawa da iyayenmu da Hausawa da masu kuɗi da masu mulki da kowa ana zaune lafiya.
Alhamdulillah.
Muna gode ma Allah, duk abin da ka ga ya zo daga Allah ne. Aka samu wani lokaci aka zo da siyasa. Lokacin da gwamna Excellency, bani mancewa, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Lokacin yana sabon gwamna Zamfara, lokacin da aka raba ta da Sokoto, ina ƙaramin yaro lokacin.
Kana ɗan ƙarami.
To muna jin an ce ya yi wata shari'a, ya ƙaddamar da shari'ar musulunci, ya zo ya yanke hannun Bafulatani ɗaya, daga bakin nan kuma sai ya tsaida shari'ar.
Ba a ƙara ba.
A ƙara ba. Saboda haka muke tunanin ko wannan masihun ne Allah ya sabkar da wannan jiha ta Zamfara.
Gaskiya ne.
Amma sai ga mai hankali zai karatun ya gane haka. Saboda a lokacin wannan gwamnati ita ta ce za ta yi shari'ar musulunci a Zamfara. Sai ta ɗarme ma 'yan uwanta gindi Hausawa. Akwai wani mutum, in zan iya tunawa, ana ce mai Ɗan Kurman Galadima.
Eh, ɗan
Lokacin da shi da wanga su Bala Mai Gora haka. An yi shi wajen Wanke shi kuma.
Can yammacin.
Lokacin akwai wasu mutane Ɗan Gulbi, su kuma suka tashi. Aka je aka yi ta kashe makiyaya, suka yi ta kashe makiyaya, waɗannan 'yan banga suna sa ma huskokinsu wani abu ni bulu haka. Shi wannan Ɗan Kurma ana mai taken Ɗan Kurman Yarima. To shi ya assasa wannan sa kai ɗin, alhali mutane na zaune na kallon su, sai su je su kashe ke ɗan uwan wancan, sai su je cikin garinsu su yi zaunensu. Su je su kashe ke ɗan uwan wancan, su je su yi zaunensu. Alhali hukuma tana kallo, talakawa suna kallo.
Ba a ɗauki mataki ba.
Ba a ɗauki mataki ba. Suka yi ta kashe Fulani, suka yi ta kashe Fulani a wannan lokaci, sai da aka shekara 2 aka samu su wanga mariganyi tsoho Buharin Daji.
Eh, Buharin
Allah ji ƙan rai. Su suka fara ɗaukan makamai a Zamfara. Suka ɗora zuwa ga 'yan bangan nan, suka kai masu hari a Kizara, a ina, a 'Yar Galadima, a ina suka kai masu hari na farko. To daga lokacin, maimakin gwamnati ta je kuma ta shiga tsakani, sai ta samu Fulani huɗan da a daji, sai ta yi ta kashe su. Aka yi ta cin dukiyoyinsu ana kashewa, an kai niyyar a ƙare su. Su kuma Hausawa, 'yan uwansu su adda ilimi, 'yan uwansu su a cikin birane. Shi kenan sai suka ɗauki makamai, 'yan banga, bindigogin toka, sai aka cire wata ƙungiya, ita ana ce mata 'yan sa kai.
'Yan sa kai.
Sai suka ci gaba da kashe Fulani, suka ci gaba da kashe Fulani, suka ci gaba da kashe Fulani. Su kuma Fulani a haka sai suka ɗauki makamai har yau wa jiya. Sai suka ɗora kai ma gari hari bayan shekara ko bayan watanni haka ko bayan kwanaki haka. Kala suna bindiga biyu, har su kai uku, har suka kai biyar, har suka kai 10. Ba zan iya mantawa ba, lokacin da na fara aiki wannan bindiga a wannan dajin namu ba mu wuce bindiga 30. A haka muna kallo 'yan banga duka sai da suka ƙare Fulanin da a wannan ƙasa, kai wanda annan duka da Bafulatani da Bahaushe duka sai da aka kori rugagen da a wannan local government ɗin da muke ciki zaune, Zurmi da Shinkafi. A saboda haka mu ma muka je muka ɗauki makamai, saboda mu ba ɓarayi ba ne. Sun sani duk talakan da annan farko abin da cire abin su sun san ba mu ba ɓarayi ba ne. Amma sai suka yi kan uwa da wabi. To kai in ka je wa za ka wa? Wanda duk ya ka gani kai ma.
Tunda kai ma an ka saka kan mai uwa da wabi aka yi ma.